Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan shafin Asrul Islam TV. Ina muku fatan alheri, Allah nake roƙo ya datar da mu duniya da lahira. Allahumma waffiqna ala ma turidu wa tarda. Yan uwa, cikin shirin addinin kasiranka na abubuwan da zai taimake mu duniya da lahira da abin da yake kai komo cikin rayuwarmu, daga nan an samu mafita. Sanannen abu ne cewa musulmi bai zaman kara zube ko zaman kashe wando cikin addinin musulunci. Babu addinin da ya tsara ma musulmi komai nashi kaman addinin musulunci. Shi yasa Salman al-Farisi wata rana wani ya zo yana mishi tambaya akan musulunci. Ya ce, na ji komai in an yi magana sai ku ce addinin ku ya ce, addinin ku ya ce. Shin komai ne addinin ku ya magana a kai? Salman al-Farisi sai ya ba mu wannan mutumin ansa cikin gaggawa cewa ai ko shakka babu, babu abin da musulunci ya bari face sai da ya yi magana a kai. Sai yake ce masa, yanzu addinin musuluncin ku ya yi magana hatta hakka shi addinin musulunci ya yi magana a kai, mata ma'ana ba haya bayan gida kenan, har shi musulunci sai da ya magana a kai. Salman al-Farisi ya ce ko shakka babu musulunci ya yi magana akan ba haya. Sai ce to ba ni labari akan maganan da ya akan ba haya. Ya ce kaga addinin mu ya tsara mana cewa idan za mu shiga bayi mu shiga da hagu, sannan idan mun shiga kan mu kalli gabas wajen bayan gida, kan mu kalli, kan mu juya mata baya. To kaga addini ya tsara mana yadda za mu yi. Bawan Allah ne ya cika da mamaki, ya ce to hatta tsuntsu wannan da ke yawo a sama Allah ya magana akan shi? Ya ce ko shakka babu Allah ya magana akai. Ba ga Allah ya faɗa cikin suratul Rahman ba yake cewa awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Allah ya ce yanzu ba ga tsuntsun da ke yawo yana lelewa a samar na samaniya ba, babu abin da ke riƙe su. Wannan lelewan da yake yi da fuka-fukansa ba shi ke sawa, ba shi ya hana ya faɗo ba. Sannan wanda akwai daga cikin tsuntsaye akwai wanda yana buɗewa yana rufewa, akwai wanda kuma ya sake shi haka ya miƙe fuka-fukansa yana lelewa a sama. Yace duka ba wannan ba shi ya hana su faɗowa ba. Ma yamsikuhunna illa Rahman, ba wanda ya riƙe su in ba Allah mai rahama ba. To don haka mutumin da ya mamaki ya ce addinin da ya bi mutum har bayan gida, ai babu ko inda ba zai bi shi ba a cikin bayanin rayuwarsa. Babu wani motsi da musulmi zai yi ko wani wato ainihin motsawa a ko kai ko face sai da musulunci ya nuna mashi yadda zai yi. Komai sai da musulunci ya tsara. Ba zan manta ba, akwai mutumin da na ji labarin ya musulunta dalilin yana sauraron azkar a TV. Yana ji ana shirin azkar, addu'an safe, addu'an yamma, addu'an shiga bayi, addu'an hawa mota, addu'an kaza. Mutumin ne ya ce babu yadda za a addinin da ya tsara yawan wannan ya zama addinin ƙarya. To don haka maganan da za mu yi yau a kai shine a wannan shirin namu shine akan abin da ya shafi kallon madubi da daddare. To kallon madubi wani ɗabi'a ne wanda ya shafi musamman mata. Mata ɗabi'a ce tasu wanda zai wuya ka samu ka raba mace da madubi a kodayaushe. Zai wuya rana ya fito ya fada mace bata kalla madubi ba, hatta guzurin shi cike cikin jaka. To don haka shi wannan madubin sai ya zamanto wani wato ainihin ado ne ga mata, musamman ma har da maza. To wannan yana daga cikin abubuwan da shi yasa su matan ai Allah ta'ala ya magana akan sai ke ce afa man yunashu fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Yanzu mutanen da aka wato ainihin tarbiyyantar da su akan ado, akan ado suka taso da son kwalisa, wannan kuma sai mata. Su ma mazan ba laifi, su ma suna tabawa, wanda zan iya cewa mata da babu madubi a duniyan nan da sun shiga uku wajen makeup da babu wani abubuwa. To amma akwai hatsari wajen kallon madubi da daddare wanda jama'a ya kamata su riƙa lura da shi, wanda hadisai sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa akan abin da ya shafi kallon madubi. Malamai sun yi bayani akan cewa kallon madubi da daddare akwai haɗari, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar wato ya zan ya zamanto cewa mutum zai kalla madubin da daddare ya zamanto cewa ya shirya tare da addu'ansa idan ya zama labudda sai ya kalla. Da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zai kalla madubi yakan ce Allahumma hassin khalqi kama hassanta, Allahumma hassin khalqi kama, Allahumma hassin khulqi kama hassanta khalqi wa harrama wajhi ala nar. Allah wato ka kyautata ɗabi'a ta kamar yadda ka kyautata halitta na, sannan ka tsare wato ainihin fuskata daga wuta. To wannan addu'an shi ake buƙata mutum ya riƙa yi yayin kallon madubi.
To akwai hatsarurruka da ke faruwa da mutumin da zai kalli madubi da daddare, wanda ya kamata mutane su kiyaye, wanda musamman masu kallon madubi da daddare, musamman mata, wanda ko yaushe za a tashi a kalla, ya zamanto cewa in dole ne za a kalla a yi wannan addu'ar. To sannan kallon madubi da daddare yana haifar da matsaloli ta fuskan shafan aljanu da ashq da sauran abubuwa makamantan haka, wanda kaga a wato ainihin aka ce Imam bin al-Qayyim, Allah ya kara, Allah ya masa rahama, ya faɗa cikin littafinsa Zadul Ma'ad akan abin da ya shafi kallon madubi, ya ce duk wanda ya ci albasa tsawon kwana 40, to duk abin da ya same shi kar ya zargi kowa, ya zargi kansa. Sannan ya ce duk wanda wato ainihin ya kalli madubi da daddare, duk wanda ya kalli madubi da daddare, don ya faɗa cikin wato ainihin Zadul Ma'ad yake cewa wato duk wanda ya kalli madubi da daddare, to wani abu ya same shi, kar ya zargi kowa, ya zargi kansa. Man akala basla 40 yawman wa kallafa wala yulumanna illa nafsahu, wa man nazara ila al-mir'at laylan fala yulumanna illa nafsahu. To wannan duka yana daga cikin maganar da Ibn al-Qayyim yayi akan abin da ya shafi kallon madubi da daddare, yakan haifar da mutane da matsala. Ni shaida ne akan haka. Akwai wata baiwa Allah da take ta fito ta da daddare tana kallon madubi ba tare da ta yi addu'a ba. Tana kallon madubin sai ta ga ba fuskanta ba ne, fuskan wani wata ce, wata kuma wata tsohuwa haka, ga ta nan alama ce aljana ce. Daga nan ta faɗi ta suma, aljanu suka shafe ta. To wannan yana daga cikin musibar da wato ainihin ke haifarwa ga duk wanda suke wato ainihin kallon madubi da dare. Yana da kyau a kiyaye, kuma ya zamanto duk lokacin da za ka kalla dare da rana, ya zamanto cewa ana addu'a, saboda kar wannan musibar ta zo ta samu mutum ya zo yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutane su lura da shi akan abin da ya shafi madubi, wanda ya zama ɗabi'a ce. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana kallon madubin, ya kalla sai addu'a, kamar yadda ya zo da hadisin Ali bin Abi Talib yake cewa, amma duk da hadisin an ce maudu'i ne, annabi kan kalli madubin ya kalla sai ya ce Allahumma hassin, Allahumma hassin, hassin khulqi kama hassanta khalqi wa haram waji ala nar, ko kuma Allahumma hassin khalqi kama hassanta khulqi kama hassanta khalqi wa zana minni ma shana gairi, da sauran abubuwa makamantan irin wannan. Yana da kyau mutane su lizimce su, su kiyaye komai da komai da abin da musulunci ya tsara a daina wasa da shi. Yana daga cikin abin da ya jefa mu cikin bala'i a yau. To don haka a nan zan tsaya a cikin wannan shiri namu na addinin katsiranka. Muna muku fatan alheri. Muna kwadaitar da mutane wajen danna subscribe da alaman ƙararrawa a wannan shafi namu na Asadul Islam TV domin ci gaba da samun karuwa da abubuwan da muke faɗi na ma'anoni wanda za su riƙa taimakon ku a duniyan ku da kuma lahiran ku. اللهم وفقنا على ما تريد وترضى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.